Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Brazil Rodrygo ya wallafa a shafinsa na Twitter inda ya bayyana yana neman afuwar ɗan wasa Neymar Jr na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin, wato abokinsa na fafata wasa, inda ya bayyana ɗan wasa Neymar ya yi duk yadda zai yi domin ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Brazil wajen kaiwa mataki na dab da na ƙarshe, wato semi-final, sai dai su suka yi wasar da wannan damar da suka samu, inda ya bayyana ba a san ransa suka yi wannan abin ba. Bayan bayyana wannan ɗan wasa dai ya bayyana wannan magana ne tun bayan zubar da bugun da kai sai mai tsaron raga da ya fara yi a fara fatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da ƙasar Croatia. Yake ganin sanadiyyar wannan shine ya ba wa ƙasar Brazil ɗin na kasu wajen kaiwa wannan zagaye. Faransa ta kai matakin dab da na kusa da na ƙarshe, wato semi final, duk da babu ɗan wasa Karim Benzema, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tsakiya Paul Pogba, har ma da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Presnel Kimpembe wanda ya taimaka wa ƙungiyar, Lucas Hernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wanda ya ji rauni a wannan gasa da suka fafata wasan farko, Maignan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, N'Golo Kante da ya taimaka wa ƙungiyar wajen lashe gasar cin kofin a kakar da ta gabata, da kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig Christopher Nkunku. Faransa ta kai wannan mataki. 'Yan wasannin ƙasar Brazil sun nemi yafiyan magoya bayan ƙasar Brazil ɗin akan rashin kataɓus da basi a gasar cin kofin duniya ba, inda suka bayyana sun ɗauki wannan faɗuwa a matsayin 'yan wasannin da suka zama ba su taimaka wa ƙungiyar wajen kaiwa wannan mataki ba, sun ce sakacinsu ne, suna neman yafiya magoya bayan ƙasar Brazil ɗin akan yin wannan abu da suka yi. Sakamakon dai ƙungiyar ƙwallon kafan tun bayan rashin nasarar da ta yi a fafa. Shi ma dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Gabriel Jesus an tabbatar da an yi masa aiki a kafarsa, inda aka tabbatar da ɗan wasan zai shafe watanni 3 zuwa watanni 4 yana jinya a ƙungiyar ƙwallon kafan Arsenal. Dai ta fara lalubar ɗan wasan da zai maye gurbin dan wasa Gabriel Jesus, duk da za a fafata gasar cin kofin Premier idan an dawo a watan Disamban nan. Arsenal tana ganin idan dai har bata samu madadin wannan dan wasa ba, to wannan gurbin da take ganin ta a mataki na ɗaya a gasar Premier ba lallai ta iya ci gaba da riƙe shi, saboda yana daga cikin manyan 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon. Shi ma dan wasa Harry Kane ya nemi yafiyan magoya bayan ƙasar Ingila akan rashin samun nasarar zara ƙwallo ta biyu a minti na 85 a fafatawar ƙasar Faransa da ƙasar Ingila, inda ɗan wasan ya bayyana rashin zira wannan ƙwallo da ya shine bai sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Ingila ta kai matakin dab da na ƙarshe, wato semi final ba, inda ɗan wasan ya buga ƙwallon ta da ke sama. Dan wasan ya nemi yafiyan magoya bayan ƙungiyar. Enzo Fernandez na ci gaba da haskaka a gasar cin kofin duniya, musamman a kungiyarsa ta ƙasar Argentina. Dan wasan da yawan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai sun fara kai farmaki ga wannan dan wasa na tsakiya mai buga gurbin namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Sai dai ƙungiyar ƙwallon kafansa ta bayyana duk ƙungiyar da take son ɗaukan wannan dan wasa Enzo Fernandez sai ta biya kuɗi euro miliyan 120. Barcelona dai ta shiga zawarcin wannan dan wasa. Ana ganin ba lallai ne Barcelona ta iya biyan kuɗin wannan dan wasa ba mai shekaru 21 ɗan asalin ƙasar Argentina na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Manchester United na dab da cimma yarjejeniya akan ƙarin kwantiragin dan wasan ta na gaba ɗan asalin ƙasar Argentina, wato Garnacho. Garnacho dai yana taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan inda ya lashe gwarzon ɗan wasan na watan Septemba da ya gabata. Dan wasan da yana ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon kafan, musamman a lokacin Erik ten Hag da yake bashi lokaci yana fafatawa a wasan da Manchester ta fafata a gasar Premier, wasan sa na ƙarshe kafin tafiya gasar cin kofin duniya. Dan wasan shi ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon kafan wajen lashe maki 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wasu rahotannin daga Fabrizio Romano ya tabbatar da Real Madrid ma tana zawarcin wannan dan wasa na ɗan asalin Argentina. Bayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal Goncalo Ramos ya samu nasarar zira ƙwallaye guda uku, dan wasan da ake ta hasashen zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Manchester United dai yanzu ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Dan wasan dai da take sa rai shi zai mai gurbin dan wasa Cristiano Ronaldo da suka yi terminating contract ɗinsa. Ronaldo dai yanzu ba dan wasan Manchester ba ne, inda Manchester take ganin za ta kawo wannan dan wasan Goncalo Ramos domin maye gurbin Cristiano. Idan dai har bata samu dan wasa Goncalo Ramos ba, to za ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasa Cody Gakpo. Gakpo ɗan asalin ƙasar Netherlands ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven. Manchester dai duka na lalubar ɗan wasan da zai mai gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne wanda suka raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Manchester dai ƙarƙashin jagorancin Ten Hag suna ganin wannan dan wasa ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon kafan. Ƙasar Morocco dai na ba mutane mamaki musamman a wannan kakacin kofin duniya, Inda ita ce ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta taɓa fafata wato mataki na dab da na ƙarshe, wato semi final. Ana ganin idan dai har suka jajirce bayan doke ƙasar Sifaniya da Portugal, za su iya doke ƙasar Faransa domin taka mataki na ƙarshe, wato final. Mafi yawancin masu hasashe sun ba wa ƙasar Argentina ka iya lashe wannan gasar cin kofin duniya. Suna ganin Argentina idan dai har za ta ci gaba da fafata wasa kamar yadda suke fafatawa a yanzu, to ba makawa ƙasar Argentina ka iya lashe wannan gasar cin kofin duniya, musamman dai ƙarƙashin jagorancin ɗan wasa Lionel Messi da yake goya ƙasar Argentina wajen kaiwa ga gaci. Sai dai an bayyana ƙasar Faransa har yanzu tana daga cikin ƙasashen da za su ba su bara. Wasu rahotanni sun bayyana ɗan wasa N'Golo Kante ya bayyana wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da su ƙara masa kwantiragi ko da na tsawon shekaru 2 ne. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan Chelsea ba su shirya ƙara wannan ɗan wasa kwantiragi ba. Kwantiragin sa dai zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea a ƙarshen wannan shekara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea tana ganin idan dai har suka ƙara wannan ɗan wasa nasu kwantiragi, to asara ne, saboda raunin da wannan ɗan wasa ya samu. Suna ganin ɗan wasan dai za su haƙura ne kawai ya tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen wannan shekara a mataki na kyauta, wato free agent. Barcelona dai tana daga cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa N'Golo Kante da kwantiraginsa zai ƙare domin maye gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Sergio Busquets. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na baya Virgil van Dijk, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands, ya bayyana san bai ji daɗin abin da ya faru tsakanin ɗan wasa Lionel Messi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands ba, wato Virgil. Ɗan wasan da ya shigo a mataki na canji ya samu nasarar zira ƙwallaye guda biyu. Ɗan wasan da ya bayyana bai kyauta ba abin da Messi ya wa ɗan wasan, inda ya cizga shi a cikin mahukuntan labarai. Ɗan wasan dai ya bayyana ba zai ƙara fafa kallon gasar cin kofin duniya ba a kai mataki na ƙarshe, saboda bai ji daɗin cire ƙasar Netherlands ba, inda ya bayyana suna sa rai da za su fafata gasar cin kofin duniya a mataki na ƙarshe. Atletico Madrid sun sahalewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu Joao Felix da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Dan wasan dai ya jima yana so ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico da sahale masa domin sauya sheka zuwa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafan da zai dinga fafata wasa mako bayan mako. Sai dai a satin da ya gabata Atletico sun ba wannan dan wasa dama da ya nemi ƙungiyar da yake son zai fafata wasa, inda hatta yin da ƙungiyar ya yi musu, to sam ƙungiyar ba za su ci gaba da zama da wannan dan wasa ba, za su sake shi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Dan wasan dai baya fafata wasa musamman a ƙarƙashin jagorancin Diego Simeone a wannan shekara. A shekarun da suka gabata dai dan wasan dai yana fafata wasa a mako. Bayan yanke shawarar ajiye ƙasar Belgium aiki da dan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Eden Hazard ya yi, dan wasan dai yana yunƙurin a ƙarshen wannan shekara idan dai har an kammala gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, to dan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya. Dan wasan ma ya haƙura da fafata wasan ƙwallon ƙafa. Dan wasan dai yana ganin lokaci yayi da ya kamata ya samu hutu domin ya bawa iyalansa lokacin da za su dinga samun lokaci da dan wasan. Dan wasan dai ya bayyana duk abin da ya samu a raka ƙwallon ƙafa ya gode. Dan wasan da yana yunƙurin ajiye wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fafata wasa kamar yadda ya ajiye ƙasar Belgium fafata wasansa da ya gabaki dan wasan ya haƙura da ƙwallon. Duk da shekarunsa 38 a duniya, har yanzu dan wasa Luka Modric na daga cikin 'yan wasannin da suke taimakawa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Dan wasan dai a fafata wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil yana daga cikin 'yan wasannin da suka haddasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia ta warware ƙwallonta guda ɗaya, suka tafi bugun da kai sai mai tsaron raga har suka cire ƙasar tasu. Real Madrid tana yunƙurin ƙara wannan ɗan wasa kwantiragi duk da shekarunsa 38 a duniya. Dusan Vlahovic shi ne ɗaya daga cikin 'yan wasannin da Mikel Arteta yake son mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da su kawo masa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Mikel Arteta dai ya bayyana duk yadda za a yi a watan Janairu sai sun yi cefano ɗan wasan gaba da zai maye gurbin ɗan wasa Gabriel Jesus da ya samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Yana ganin idan dai har ba su samu madadin wannan ɗan wasa ba, to ba makawa wannan gurbin da suke gani na mataki na ɗaya ka iya zama haramiyar su, daga bisani ma su zo suna kokawa karkarewa a mataki na huɗu domin fafata gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a kaka mai zuwa. Shi yasa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon kafan ta suke son su kawo dan wasan da zai maye gurbin. An tabbatar da dan wasa Karim Benzema ya dawo ya ci gaba da ɗaukan horo da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan barin tawagar ƙasar Faransa da wannan dan wasa ya yi. Sai dai har yanzu Didier Deschamps bai sa an cire ɗan wasan daga cikin jerin 'yan wasannin da suke fafatawa ƙasar Faransa wasanni ba. Haka yana nufin idan dai har ƙasar Faransa ta lashe gasar cin kofin duniya, to da ɗan wasa Karim Benzema a cikin 'yan wasannin da suka lashe wannan gasa. Karim Benzema dai ya samu rauni ne, shi yasa aka cire shi daga cikin tawagar ƙasar Faransan har ya dawo Real Madrid ya ci gaba ɗaukan horo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan.